Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Batun aure na da Jamila Nagudu farfaganda ce ta siyasa, in ji sakataren APC Mai Mala Buni, ɗan takarar gwamnan jihar Yobe kuma sakataren jam'iyyar APC na ƙasa. Alhaji Mai Mala Buni ya karyata jita-jitar da ake yaɗawa a wasu kafafen sadarwa na bogi cewa zai auri fitacciyar jihar mai fina-finan Hausa Jamila Nagudu. Mai Mala Buni ya ce labarin ba shi da madogara bare tushe, kawai yarfa ne irin na masu adawar siyasa. A yayin tattaunawa da jaridar Rariya, sakataren APC ya bayyana cewa hotonsa da aka dinga yaɗawa da jaruma Jamila Nagudu ba wai shi da ita kaɗai ba ne suka ɗauka. Sun ɗauka ne da sauran abokan sana'arta a yayin ziyarar da suka kawo masa a matsayinsa na jagoran APC. Amma sai aka yanke aka bar iya shi da ita don kawai biyan buƙatar masu adawa. Kowa ya san yadda gwamnatinmu ta APC take da alaƙa da 'yan fim ɗin Hausa da na Turanci da kuma mawaƙa. Kuma sun ba da gudunmawa matuƙa a nasarar da APC ta yi a zaɓen 2015, wanda hakan ya ƙara danƙon zumunci tsakaninsu da shugaba Buhari da sauran jigajigan APC, cewar Mai Mala Buni. Mai Mala Buni ya ƙara da cewa yana daga cikin irin gudunmawar da mawaƙa da 'yan fim suka bayar a wannan gwamnati, irin waƙoƙi da fina-finai da suka yi akan gwamnatin Buhari. Don haka akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da 'yan fim a siyasance. Sannan kuma irin ziyarar da 'yan fim ɗin suka kai masa sun kai wa shugaba Buhari irin ta Avila ba so ɗaya ba ba so biyu ba. An zargi wani hadimin ɗan takarar gwamnan jihar Yobe a PDP mai suna Najib da yaɗa farfaganda auren, wanda kuma wannan ba shine karo na farko ba da yake yaɗa farfaganda akan jigajigan APC na jihar Yobe. Jam'iyyar APC ta jama'a ce, musamman talakawa da matasa, wanda hakan ya sa ko da yaushe matasa suke yawan ziyartar wasu jigajigan APC domin nuna goyon bayansu ga gwamnatin Buhari. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.